'Yan sandan jihar Kano ta kama mutum uku bisa zarginsu da hannu a wani kisan kai da ya faru a unguwar Sheka a ranar 24 ga Yulin 2026. Rundunar ta ce bincike ya nuna cewa an yaudari wani matashi mai suna Abubakar Auwal, mai shekaru 30, zuwa wani wuri bisa zargin yana hulɗa da matar aure. Ana zargin Abubakar Ali mai shekaru 40, Suleiman Lawan mai shekaru 27 da kuma matar aure mai suna Hafsat Umar mai shekaru 22 da hannu a lamarin. Jami'an 'yan sanda sun isa wurin bayan samun rahoto, inda suka tarar da wanda aka kai wa harin cikin mawuyacin hali sakamakon dukan da aka yi masa. An garzaya da shi asibitin Murtala Muhammad da ke Kano, amma likita ya tabbatar da rasuwarsa. Rundunar ta ce ta kama dukkan waɗanda ake zargi, yayin da aka ajiye gawar mamacin domin gudanar da gwajin gawarwaki. Ta ce bincike na ci gaba kuma za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike. A wani ci gaba kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata mata mai suna Maimunatu Idris, mai shekaru 25, daga ƙaramar hukumar Maigatari ta jihar Jigawa, bisa zargin kaiwa saurayinta hari da wuƙa a wani otal da ke Badawa a Kano. A cewar rundunar, lamarin ya faru ne a otal ɗin Daba da ke Badawa a ranar 27 ga Yulin 2026, bayan matar ta gano cewa saurayin nata na shirin auren wata mace. Ana zargin ta sare masa gabansa da wuƙa a lokacin rikicin. Jami'an 'yan sanda na sashen Badawa sun isa wurin cikin gaggawa, inda suka kama wadda ake zargin tare da ƙwace wuƙar da ake zargin ta yi amfani da ita wajen kai harin. An garzaya da wanda aka kai wa harin asibitin Abubakar Imam Urology domin samun kulawar likitoci, yayin da rundunar ta ce bincike kan lamarin na ci gaba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya yi Allah wadai da lamarin, tare da gargaɗin jama'a da su guji ɗaukar doka a hannunsu, yana mai tabbatar da cewa za a gurfanar da duk waɗanda aka kama da laifi a gaban kotu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce jami'anta sun ceto mutane 10 daga cikin fasinjojin wata motar bas da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin dajin Falgore da ke ƙaramar hukumar Doguwa. Rundunar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ranar 26 ga Yulin 2026, lokacin da wasu mutum biyar ɗauke da adda da bindiga suka tare wata motar Toyota Hiace mai lambar BKK 6824 XA da ke kan hanyarta daga Jos zuwa Kano, tsakanin Gate 2 Sefa Highway da Dogo Dutse. A cewar rundunar, maharan sun yi garkuwa da mutum 13 daga cikin fasinjoji 20 da ke cikin motar, sai dai bayan samun rahoton lamarin, jami'an 'yan sanda na sashen Doguwa sun garzaya wurin tare da jami'an na musamman, inda suka yi musayar wuta da maharan, lamarin da ya kai ga ceto mutum tara, yayin da wani namiji ya tsere daga hannun masu garkuwar. Rundunar ta ce har yanzu mutum uku, ciki har da namiji ɗaya da mata biyu, na hannun masu garkuwa. An kai waɗanda aka ceto asibitin gwamnatin Doguwa domin kula da lafiyarsu, yayin da rundunar ta ce ta ƙara ƙaimi wajen gudanar da samame da bincike domin ceto sauran mutanen da kuma cafke maharan. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa shekara ta farko da Farfesa Nentawe Yilwatda ya yi a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa ta samar da gagarumin ci gaba wajen ƙarfafa haɗin kai da daidaita harkokin cikin gida. Jam'iyyar ta ce tun bayan da ya karɓi ragamar shugabanci, Yilwatda ya mayar da hankali kan sasanta sabbin da ke tsakanin mambobi, ƙarfafa haɗin kai da kuma inganta tsarin tafiyar da jam'iyya a matakai daban-daban.
A cewar APC, an kuma samu bunƙasa ayyukan jam'iyyar a jihohi tare da karɓar sabbin mambobi, lamarin da ta ce ya ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a faɗin ƙasar. Jam'iyyar ta bayyana cewa matakan da aka ɗauka a shekarar farko ta shugabancin Yilwatda sun sanya ta cikin kyakkyawan matsayi domin fuskantar zaɓen shekarar 2027 cikin haɗin kai da ƙwarin gwiwa. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta sake tabbatar da aniyarta ta ƙaddamar da kuɗin bai ɗaya mai suna Eco nan da shekarar 2027 domin bunƙasa haɗin gwiwar tattalin arziki a yankin. A halin yanzu ƙasashen ECOWAS na amfani da kuɗaɗe mabambanta, ciki har da Naira a Najeriya, Cedi a Ghana, Leone a Saliyo da kuma CFA francs a wasu ƙasashen yankin. Ƙungiyar ta ce amfani da kuɗin Eco zai taimaka wajen sauƙaƙa kasuwanci tsakanin ƙasashe mambobi, rage matsalolin canjin kuɗi da kuma ƙarfafa haɗin kan tattalin arzikin yankin. Sai dai ECOWAS ta jaddada cewa kafin ƙaddamar da kuɗin, dole ne ƙasashe mambobi su cika sharuɗɗan tattalin arziki da aka gindaya domin tabbatar da nasarar aiwatar da tsarin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Hasina Adam Shalele, Kano Live 24.